Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, har yanzu dai muna akan maganar sasanci tsakanin ƙasar Yahudu da kuma ƙasar Falastin. Daga maganar sasancin nan da ƙasar Yahudu ta karya dokoki har guda biyar daga fara wannan abubuwan. Shi yasa a kullum muke gaya muku cewa ba fa ƙasar Yahudu ce za a yi sasanci da ita ba fa, wai a zauna lafiya, ta bi doka ta zauna lafiya, a'a. A in har muna tunanin cewa wai sulhu na ƙasar Yahudu sulhu ne, to kamar ma muna tunani ne. Yanzu bayan yin wannan sulhun, abu na farko ma abin da ƙasar Yahudu ta fara karyawa shine daga cikin irin yarjejeniyar musayan fursunoni da aka yi. Tunda cikin ikon Allah dai dakarunmu, dakarun musulunci, sun ba da fursunoni guda uku da aka yi alkawari da su cikin ƙoshin lafiya. Amma jama'a, har yanzu fa ƙasar Yahudu bata ba da rugowar fursunoni guda 109 da ake da za su bada ba. Abin da suka bada guda 90 kawai suka bada. Har yanzu akwai sauran kusan guda 30 da wani abu wanda ba a bada ba. Wanda wayanda suka shiga tsakani suka ce su fa ba za su koma ba, dole sai an bada wannan abu. Ana cikin wannan sa'in sa kuma ƙasar Yahudu ta kai hari a gabashin Khan Yunus, wanda ta kashe kusan mutum uku a ciki. Duk da dai dakarunmu na bakin ruwa sun fito sun ce idan har ta ce za ta ci gaba da haka fa, ita ma ba za ta dakata ba, don ko jiya ma dakarunmu na musulunci na bakin ruwa sun kai hari cikin ƙasar mamaya kuma sun yi ɓanna sosai. To ba ma wannan ne ya kawo ni ba. Abu na farko kuma yanzu da ta ga cewa fa da suka tabbatar da cewa fa Gaza ba za ta taɓu ba yanzu a gunsu, saboda akwai na bakin ruwa suna nan kuma sun kasa sun tsare suna ta kai musu hare-hare, sai suka koma West Bank. Yanzu a ɗazu-ɗazun nan suka kai hari cikin West Bank wanda suka kashe mutum kusan 19 kuma suka jikkatar da kusan guda 107 a ɗazu-ɗazun nan. Jama'a, mutane da yawa suna tunanin cewa West Bank Gaza ce, Palestine ce, ba Palestine ba ce. West Bank Palestine ce, amma tana hannun Abdullahi Abbas. Idan muka ce muku tana hannun Abdullahi Abbas, wannan Abdullahi Abbas ɗin dai shine shugaban ƙasa wanda a yanzu duniya ta tabbatar da cewa shine a matsayin Hamas, amma fa a ɓangaren West Bank. Kuma sojojinsa ne fa wanda suke ɗaurewa Yahudawa gindi, wanda daga cikin sojojinsa ne aka samu wasu aka ba su makamai daga cikin mutanensa akan cewa su yi farautar dakarun Hamas. Akan cewa ƙasar Yahudu tana haɗe da su akan cewa su yi farautar dakarun Hamas, su kashe su ko kuma su kawo ƙarshen dakar su ta dai ƙasar Yahudu a taƙaice, wanda daga cikin sojojinsa ne. Kuma an tabbatar da cewa West Bank ɗin nan daman su tun fil azal ma suna tare da Yahudawa. To da suka ga cewa Gaza ba za ta taɓo fa, to yanzu sun koma West Bank, wanda a ɗazu-ɗazun nan sun kai hare-hare kusan guda biyar zuwa guda shida ta sama da ta kuma ta ƙasa, wanda dakarunmu na musulunci na Gaza sun fito sun nuna cewa dakarun Hamas sun nuna dakarun Abdullahi Abbas cewa akan su tayi su kare kansu fa. Saboda su ba za su tsaya su kare su ba, su tayi su kare kansu tun da daman can uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ne. Shi yasa ƙasar Yahudu a koda yaushe muna gaya muku cewa maganar sulhu ba za ta taɓa bari wai a zauna lafiya ba, kuma ba komai ne ya ja wannan ba. Wannan dai alƙawarin da Allah ya ɗauka ya ɗaura a kansu fa dole sai Allah ya cika. Na farko Allah ya ɗaura musu girman kai, suna ganin sun fi kowa a duniya, suna ganin sun fi kowa ƙarfi, suna ganin su ne duniya. To babu yanda za a yi kuma a ce suna ji suna gani wasu ƙiraru ba ƙasa ba, ba ƙasa ba, ba su da filin jirgi, ba su da kamfanoni tun da tun fil azal sun tauye su, a ce yau sun samu nasara a kansu kuma su ja baki su yi kallo. Ai wannan kamar su nuna duniya cewa sun faɗi ne. Dole irin wannan hare-haren da ƙasar Yahudu dole za ta dinga kai shi cikin Falastin. Kuma wannan hare-haren da take kaiwa ɗinnan shine zai jawo ƙarshen tashinta a wannan yankin gaba ɗaya. Saboda haka kar wannan abin ya dame mu. A yanzu dai sun karya yarjejeniya, kuma dakarunmu sun ce suna dab da su koma filin daga, su koma dab da filin daga. Kuma sannan dakarunmu na Yemen sun fito sun ce fa irin wannan wai abubuwan da suka dinga yi a Lebanon fa su ba za su ɗauka ba. Muddin tun da aka ce an yi sulhu, to su ja baki su yi shiru, kar wani hari ko ɗaya su ganshi a cikin Gaza. In kuma suka ganshi a cikin Gaza, to suna da makamin fa da Iron Dome baya tare shi, Aital baya tare shi, duk wani sararin samaniya na ƙasar Yahudu baya tare shi, duk inda suka yi niyya kuma nan suke daka. To yanzu sun tabbatar da cewa ƙasar Gaza ba za ta kai hari ba, kuma sun koma kai manya-manyan ƙazamman hari a cikin West Bank. Kuma West Bank ɗin nan daman kowa ya riga ya san irin yanayinsu da kuma irin yanayin hankalinsu, don su sun fi yadda da Yahudawa ma akan ‘yan uwansu musulmai. Sun fi yadda, don duk wani abu da zaka gani, kai har wasu ma aka kirkira domin su je su yi farautar dakarunmu na Hamas, kuma sannan aka kirkira aka haɗa su da sojojinsu domin su kare West Bank kuma su tona wa dakarunmu na musulunci asiri. To yanzu dai gashi ƙasar Yahudu tsakanin yau ɗin nan ta kai musu hare-haren da ba taɓa kai musu ba, ta nuna cewa babu sani ba sabo, kuma suna neman taimako a lokacin da ƙasar Gaza ta samu zaman lafiya, suna neman taimako akan dakarunmu, amma dakarunmu sun fito sun ce su yi iya bakin iya ƙoƙarinsu. Idan sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, idan akwai yiwuwar su zo su taimaka musu, su taimaka musu. Idan kuma babu yiwuwa, abin ya ci gaba. Yanzu dai ƙasar Yahudu ta koma West Bank gadan-gadan tana ta kai manya-manyan hare-hare. Shi yasa kullum muke ce muku Sulhu babu shi in dai da ƙasar Yahudu ne. Wannan alƙawarin da Allah ya ɗauka fa dole sai ya riga ya cika. Saboda haka magana cewa wai su rabu da kowa a zauna lafiya, a zauna da wannan ƙasa, a zauna ƙasa, a babu. Dole sai fa ƙasa ɗaya ta tashi ta bar ɗaya. Wannan alƙawarin da Allah ya ɗauka sai Allah ya cika shi. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, nuna mana munafukan musulmai a fita.
Yanzu kai da kake wajen Najeriya, kai da kai waƙa kana supporting wa, me tasirin ka a can? Wace rawa za ka taka a can? Duk abin da zai taimaki al'ummar, ya kamata mu yi tunani game da abin da zai zaunar da mu lafiya. Na rantse da Allah, in kun san bala'in da yake ƙoƙarin kunno mana ta dalilin irin wannan, ya kamata bai ma kamata ka tsaya kana ɓata lokaci kana sakin sabon waƙa da sunan karata da fitina ba. Komai ne wai ba abin ba limit ne abin ne wai. Ya kamata ya zama duk abin da zaka yi yana da limit, kuma a riƙa yin shi da ilimi, ba da hayaniya ba. Komai namu mu da 'yan Najeriya ya zama daban kawai mala. Duk wannan hayaniya da kaga muna yi, na rantse da Allah, 'yan Nijar sun fi mu kishin kasansu. Ina rantse maka, ko kafara ba zai wannan rantsu, wallahi sun fi mu kishin kasansu, sun fi mu kishin kasansu. Mu da mutum ɗaya zai je kawai saboda shi kawai ya samu buƙatar sa, ya sai da al'ummar sa gaba ɗaya kawai dan buƙatar shi kadai. Ba a ƙasar na ake wannan ba. Banga siyasa da hayaniyar da ake ta siyasa can ana yin ta, rashin gaskiyar da ake can ana yin ta, danniya da zaluncin da ake can, kai ka je da taka mana. Duk wannan hayaniyar da muke, wallahi tallahi mutanen nan sun fi mu kishin ƙasar su da shugabanninsu. Amma daga mu har shugabannin namu ba mai kishin juna. Yau da za a samu shugaban ƙasa mai rai da lafiya mai ƙoƙarin kawo gyara, in zai da gaske a Najeriya, sai an zage shi, sai an zage shi. Da zo da haka kaga wannan al'amarin namu ba mu san inda za mu je ba. Lissafin mu ba ran da za mu samu zama lafiya da aminci sai ran da lissafin ya tashi daga lissafin mu na karan kan kashin kanmu ya koma lissafin makoman al'ummar mu da ƙasar mu. Allah ka ga ƙasar nan in ba irin maganin irin mashirmantan mutanen nan ba ko baya da za a ƙasar nan ta je ko ina. Irin su wanda kansu kaɗai suka sani, su suka hana ƙasar tafiya ko ina. Akwai malamai a cikinsu, akwai wa'inda ɗaliban ilimi a cikinsu, ga mawaka, ga waye, duka kowa kan shi ya sani. Yanzu ka duba wannan fa, mawaƙi ne Davido fa, na ina ne, na kudu kudun nan. Saboda kishin al'ummarsa, kaga abin da ya je a ƙasar waje, kaga abin da ya je a ƙasar waje. Ba don ko saboda tunanin abin da halin da al'ummarsa suke ciki, yana duba al'ummarsa. Amma banda mutanenmu. Ya kamata wannan mai wannan abin ya ji tsoron Allah. Sako ne zuwa gare shi, ji tsoron Allah, ka daina tada mutane tarzoma. An zauna lafiya, malamai sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. Ya kamata duk abin da ya wuce ya wuce, kar ka taso mutane da sabon liƙin da zai dame su. Haka in mutum ya ji, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In kuma ba a ji ba, to in an ƙi ji, ba a ki gani ba. Wannan shine saƙon ma. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Allah ka amintar da mu. Allah ka shirya da shugabanninmu, ka ba su daman sauka haƙoƙin da suke da shi namu a kansu, ka ba mu ma daman soke haƙoƙinsu a kanmu. Sai ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Sai ce qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wa la'adhabul akhirati ashaddu abqa. Allah ya ce kaga wanda ya bijire wa dokokina, yayi sharholiyarsa, Allah ya ce ku gaya mashi bakar bushara, fa inna lahu ma'ishatan banka. Allah ya ce yana da wata rayuwa ta kunci, kunci a duniya, kunci a lahira, kunci a duniya, kunci a kabari, sannan kunci a jahannama. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tashe shi ranar kiyama yana makaho. Yana tashi in ya ga yana makaho, qala rabbi lima hashartani a'ma, sai ce ya Ubangiji, me yasa ka tashe ni ina makaho? Sai Allah ya ce to dalilin shine qala kazalika atatka ayatuna, haka ayoyin mu suka zo maka, fanasita, haka yi watsi da ita, wa kazalika al-yawma tunsa, mu ma yau za mu watsi da kai. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal. Yau kai kana tunanin zaka kauce wa Allah kai ka zauna lafiya? Shi.
mutane, musamman mu 'yan arewa, dangane da matsalolin da suke faruwa dangane da siyasa cikin gida da na waje. Kamar misali, a kwanukan baya mun yi magana game da 'yan Najeriya da Nijar su zama sun haɗa kai, sun zauna lafiya da juna ko, saboda kasantuwar muna da wani babban al'amari da ya haɗa mu, shine addinin Musulunci, wanda kuma alhamdulillah a cikin Allah da ikonsa an samu malamai masu kishin addini da al'umma, masu tsarkakakken niyya, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun kashe wannan wutan, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wasu malaman daga nan Najeriya suka tafi har Nijar, irin su Sheikh Kabiru Gombe, irin su Sheikh Barista Ishaq, da irin su Dr. Mansur Isa Yalwa, da ire-iren su dai daga cikin malaman Najeriya suka je sun suka yi lakca, aka yi wa'azi, wanda wannan abin da aka ya ba da fa'ida wajen kashe wannan wuta. Sannan daɗin ƙara kuma aka sake samun wasu malamai daga Nijar da suka sake shigowa Najeriya, su ma suka zo suka gabatar da lakca a jihar Kano, suka ja hankulan mutane, wanda wannan abin daga wannan lokacin zuwa yanzu ina ji kun daina jin shi a media, haka ne? To wannan kaga shi ake cewa sulhu. To amma babban abin bakin ciki, duk lokacin da ake ƙoƙarin a zauna lafiya, akwai mutanen da su kwata-kwata ba sa so a zauna lafiya. Su a cikin rashin zaman lafiyan nan ne abincinsu yake. Su in an zauna lafiya ba za su ci ba, za su sha ba. Kuma babu lissafin lahira a ransu ko tunanin Allah zai tambaye su ga duk wani abin da suka aikata, ko duk abin da aka ba su a wannan fagen halal ne ko haram ne. Yanzu muna cikin wannan, an zauna lafiya, an manta da wannan abin, kowa ya dawo ya ci gaba da sha'ani. Kawai sai wani mawaƙi yanzu ya zo ya saki waƙa. Me kuke ce mishi? Rara kuke ce mishi ko? Ya zo ya saki waƙa, kawai waƙoƙi ne cike da zan ake turo man abin ni saboda haushi ma kawai na kasa saurare na mutane. Waƙoƙi ne wanda ya yi su domin cin mutuncin shi shugaban Nijar na yanzu. Wannan ba daidai ba ne, kuma duk wanda ya bashi wannan shawaran ya cuce shi. Ya kamata duk abin da za mu dinga yi mu riƙa tunawa da makomanmu. Duk abin da muke da shi wala ba mai dawama ba ne. Kafin a kai kaza mawaki, ai mawaki da yawa, wasu suna raye ba labarin su, wasu kuma sun mutu. Kuma ka sani duk abin da kai yana nan a faifai tun daga nan duniya har lahira. Idan Allah ya baka basira, kamar yake muke faɗa, kowane irin mutum da kake ganin sa yana amfani da basirarsa ne ya taimaki al'ummarsa, ba wai amfani da basirarsa ya gina kansa ba. Shi bukatarsa kawai, ko da al'ummarsa za ta wargaje, shi kawai matsalarsa kansa ya sani, ya faranta ma wasu su ba shi kuɗi. Wanda ba a rasa wannan ma cikin malamai akwai wanda su ma duk shegiyar ɗaranci. To yanzu irin wayannan mutanen za mu yi alfahari da su a wannan ƙasa? Muna fata mu zauna lafiya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. A'a, ana nan ana ta ƙoƙarin kwantar da tarzoma, wani la'ananne ya taso ko ya taso from nowhere ya zo ya dinga ƙoƙarin tada fitina kawai. Dan yanzu kai dan Allah, a Nijar ba mawaka? Amma kai ka taba ji wani mawaƙi ne ya zo yana ɓata lokaci yana ƙoƙarin neman wani abin duniya dan kan wani rigima ya faru a Najeriya tsakanin ɗan siyasa wanda ɗan siyasawa ne, daga can ya bugo waƙa ya ce yana supporting wancan, ba na supporting wannan? To kai a waye? Kai dan wani gari ne? Yanzu kaga yanzu siyasar sa ce ta Nijar, akwai Bazoum, akwai Tchiani ko wanda aka hambarar da wanda yake kai ko wannan alaƙar su ce wanda yake ta ƙasa. Yanzu kai da kake wajen Najeriya, kai da kai waƙa kana supporting wa, me tasirin ka a can? Wace rawa za ka taka a can? Duk abin da zai taimaki al'ummar ya kamata mu yi tunani game da abin da zai zaunar da mu lafiya. Na rantse da Allah, in kun san bala'in da yake ƙoƙarin kunno mana ta dalilin irin wannan, ya kamata bai ma kamata ka tsaya kana bata lokaci kana sakin sabon waƙa da sunan karata da fitina ba. Komai ne wai ba limit ne abin ne wai ya kamata.